Shirye-shiryen sashin Hausa.
Masu sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da kuwa zangon farko na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW. Abdurrahim Hassan ne ke fatan an waye gari lafiya. To a cikin shirin, bayan kun sha labaran duniya, muna tafi da shirin Afirka a Mako, shirin da ke waiwayen wasu muhimman rahotanni da suka fi ɗaukar hankali a wannan mako mai karewa. Da za mu waiwayi rahotanni da suka hada da yadda ambaliyar ruwa ta yi barna a wasu jihohi da ke arewacin Najeriya. Sannan za mu je birnin Maraɗi a Jamhuriyar Nijar don jin yadda cutar amai da gudawa ta kame sama da mutane 200. Za mu je birnin Accra don jin yadda aka jana'izar wato tsohon sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Kofi Annan, kuma yadda jama'a ciki da wajen ƙasar ke ci gaba da nuna alhini na rashin nasa. Waɗannan da ma sauran rahotanni na tafiya cikin shirin da za mu yi akan rahotanni. Amma yanzu bari mu fara da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Guguwar Florence ta fara haddasa asarar rayuka a gabashin Amurka. Amurka ta zargi Majalisar Ɗinkin Duniya da rashin ɗaukar matakan kawo ƙarshen nukiliyar Koriya ta Arewa.